Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo.
Kai, to, ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji.
Ka ƙara nauyi ne wallahi baba, ni ban
Na ƙara nauyi? To ai ba nauyi na ba ne, nauyin gwaiwa ne. To ai an sani me na ɓoyewa.
Ka je a cire maka ita, a jefar da ita tuntuni.
Yanzu ba magana da muka yi kuɗin alkaki.
Ba za ka samu ba, yadda ka dira nan ka dira kuɗin alkakin.
Yanzu ban samu kuɗin alkashin ba kenan.
Ba zan baka ba. Ba zan baka ba.
To ai ni kaga baba irin wannan wallahi ni shine dalilin da yasa, amma dai to shi
Ina wuni za ka yi min?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Kunkuni kake min?
Don Allah, don annabi ka bar wannan magana. Kai. In gaya maka gaskiya, ni ne fa mai faɗa maka gaskiya.
Ina jin ka.
Yaron nan irin wahalar da ke duk garin nan kakaf babu wani wanda zaka ce yana bautawa ubansa kaman shi.
Tana yi, ni ma na bauta na uban.
A shi ma baban naka haka yake aka nan
In ma dai aka nan dan aka nan ɗaya yake dai na yi masa, in ma ba aka nan ɗaya yake ba ma dai nemar. Na yi biyayyan nan nima. Saboda kar kai mun baki ko ka samu wa 'ya'yana baki.
To bakin me? Bakin me? Aure zaka yi wa yaron nan.
Ba zan iya ba. Kai wankan kake kallo baka kallon tsaraici. Ka san dalili? Kai auren kake gani kawai a yi musu, baka kallon abin da zai biyo baya.
Kai dai matsogo ne. Billahi duk inda matsogo yake wanda ba zai iya taɓa kwaban shi ba, kuma ga kuɗin kana da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuɗin alkashi sun samu ne?
Ba fa za ka samu ba.
To.
Daɗin da na ji in an sa ni a cikin sunayen matsogo a To sai an sa ni kuma a cikin masu kuɗin wannan karkara dole tila, domin na nema na samu.
Ya wuce, ba wai an saka ba, an saka
Kuma kai har kullum ina nuna maka baka gane, nutso kake da malafa ina kallon ka.
To baba, ni dai na fito. Zan kuma fita, ba su dai samu ba kenan kuɗin alkaki.
Samu ba.
To.
Ko fitsara za ka yi min, na ga kana wani mun kumimi da baki.
A'a a'a, shikenan.
Kunkuni za ka yi min.
A ba shikenan dai, sai na dawo.
To a da lafiya. Kai abin da nake nuna maka baka ganewa. Yanzu idan yaron nan na takura kaina nema aure, kuɗi zan kashe. In ni auren bata sake zani ba, zuwa zai duk abin da za a ci a cikin gidan nan ni zan yi. Banda ɗawainiyar gidana, banda ta jama'a.
Kuma ni na san cewa yanzu lokaci ne na yin arziki da wuri din yaron Allah da yana da ƙashin arziki.
Wayyo.
Tana shigowa za ta haihu.
Aure bana ne ganda baɗi, da an yi auren wata 7 wata 9 an sauka, shi kenan. Ka gani kuma kuma Baka san wani abu guda ɗaya ba.
To ta nake arziki ne gidanka ya cika?
Ana haihuwar bayan ka gama wannan hidima sai ka ji an ce ga tallayya kuma ta zo. Kaga abin da yawa, ni ina auna ina faɗa kaifin hankali da tunani.
Bara ma zakka ma baka fitar ba.
To.
Baka fitar da zakka ba.
Ni dama ka san ba damuwa ne da in yi ta ba.
Oh!
Sannu, sannu, Allah ya sauke. Malam, mun je asibiti, mun ga likita. Hakika sai in rubuta mana magani, muka je kemis aka ce 700.
700, 700. Wallahi ni da arziki na ba zan iya ciran naira 700 In bayar a siyi maganin bature wanda za a sha shi bayan awa 5 a fitsara shi a kafe shi ba. A ji a nemi a rarraɗi mana, ko ki nemi komai da ruwanka a sha.
To ai da kenan. Da ake shan wannan maganin yayi magani, amma yanzu ya wuce yanda ake zato. Don Allah ka ba da kuɗi a ji a siyo ko rabi ne ma.
To yanzu 700 nan idan na siyo irin kuɓewa na 200 na ba da kuɗin aikatau aka shuka min shi 500, kan shekara ta da sai in haɗa 4,000 ko 5,000.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai awo ya kori ce fa ne. Ki je ki nemo mata a rarraɓi, ciye ciyanku, ku ci wannan ku ci wannan, da fakan idanuna da kuke yi, ku shiga min kejinan kaji na, ku ɗebe min kwai ku gasa in bana nan. Duk na sanar da ku. Ta hanyar da za ku bi ku karya min tattalin arziki na shi kuke, kuma Allah ya fi ƙarfin ku, ba ku isa ba.
To yanzu ya za a yi ne? Sannu sannu, a'a, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannu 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 sannu.
To ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga mota.
Manchester.
Ya aka ya wasan?
Lafiya lau wallahi. Ya yanzu me ake ciki ne kun Manchester? Na an ce Sahala zai ba ko?
Alex, so what in ya bar mu?
Kuma in ya bar ku in ba kun shiga uku ba Allah ya tsina. Ka san me?
Shi wannan da kuka ce kuke ikirarin ma kun sayar mana ma ai ciwo ne.
Wa ban fasi?
Eh mana.
To ai duk Manchester a yanzu ba wanda ya kai ban fasi.
Muke da Runi?
Kai ba Runi kuke ji da shi ba? To zuwan ban fasi ya danne Runi. Waye mai ci muku wallin ba shi ba yanzu?
Kai wai in tambaye ka. Yaushe ka fara kallon bal?
Tun shi ɗaya yana ɗan ƙauye nake.
To ni she tun kafin uban shedan ya je ƙauye nake kallon bal.
Kwanan nan kenan tun da kafin ya je.
Sai kai ai.
To Runin da kake ji da shi ba dai Runi ba. Kaga wannan bajan sai ya saka shi ya
Kaga wasan shekaran jiya da Kaga wasan shekaran jiya da
siyansa za mu yi.
In dai ka ƙi ji.
Ba ka ki gani ba.
Ba za mu sai musu ba.
Ba ku ne kai.
Ba za mu sai musu ba. Ba za mu sai musu ba. Ba za mu sai musu ba.
Ya ce zai siya. Ka ce za ka siya. To
Ba za mu sai musu ba muke yi. Ka zo da gemu sai ka ce dan taure.
Za ka siya masa.
To ka san haɗin mu da shi akan musu ne.
Ba za mu sai musu ba.
Wannan ma
da shi kai.
Wannan ita ce ai ai.
Haba haba kazali. Ya haka? Haɗe haɗe.
Gashi ba yaro ba.
Eh ina zuwa. Assalamu alaikum. Da Allah da annabi ku yaƙu.
To ai mahaukaci sai da duka. Ai tun farko ya kamata mu san haka. Ai mahaukaci ina belt ina zaro belt.
A'a da Allah da annabi ku yaƙu. Dan Allah ku yaƙu.
Ba za mu sayar muku ba.
Ba za mu sayar muku ba. Ni na gaya ma an sanar dole Runi.
Okay, they are talking about football. Haka ne ko?
Eh?
Kana magana akan balle ko?
Eh.
To ai ni zan gaya maka wannan lokacin da na je mun ɗinkin duniya muka zauna da shi Ban Ki-moon a sauran ƙofar gidanmu nan muka manta ba.
Nan ƙauye?
Nan ƙauye. Ya zo muka zauna na ce masa zan siyo masa romi. Na ce in na siyo maka romi za ka iya ɗora masa tallan zogale? Yace zai iya, na ce mu je.
Ne?
Manchester da kace gani ni na kafa ta yi. Ni ne golanta na farko a 1903. Ni ne wanda na riƙe musu gola daga ban fai aka bugu bal ina ɗorayi. Ne tarab na yi yakata.
Ikon Allah.
Yes.
Ikon Allah. Haɗe haɗe haɗe.
Ba na kyau igwa nake sa in harba bal in koma ta baya in tare ta.
Haɗe haɗe. Haɗe ya kace da kai. Haɗe.
A zan maka sako. To zan zaka je Ingila. To ka siyo min burabusko. To wannan gidan zan masa haɗiya uku.
To yau na fahimta.
Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo.
Ba za a je zauna lafiya da kai ba. To me amfani ma zuwa a zauna wurinka? Kullum in zo in kashe lokaci in zo in zauna wurinka, amma baka san kai ka ce za ka yi wa mutum wani abu ba. Dukiya duk nan kasan dai ba mai dukiyanka. Baka mora ba, wani naka ba su mora ba, da 'ya'yanka har iyalin har matanka. Amma baka san kuma ka ce ni nake zaune nake kullum in zauna da kai baka dan yagi dan wani abu ka rinka bani ba. Ina dalili na fari?
To akan me?
Akan menene? Sai mu zauna nan gurin. Kaga kawo ka ake azumi. Ba wani mahaluki kamun hanya ya zo ya zauna. Ya zaka in Allah ya zubo da ruwa in ba din ina nan ba wa zai ɗauke kai shiga da kai?
Sai in yi rarrafe ko mun mirgina kamar tsutsa.
To amma me amfanin shi? Kai ba za ka iya taimakawa mutum ko dan wani abu. Na taya ka hira zauna har wani lokaci. Gidana ba wani abu na bari ba.
Ni maganar lafiyar nan da kake ta yawan nana ta min ita.
Kai ba ka da
Wace hanya zaka baka nema min lafiyar nan ne? Na baka wuka da nama. Wace hanya zaka baka nema min lafiyar nan?
Ai baka so.
Kullum sai dai ka ce a ɗauko ni a shanya ni a rana, a ɗauko ni a wannan ɗina.
Da aka ce a kai ka asibiti mai kace?
Ni mahaukaci ne zan yadda a kai na asibiti? Haka kullum zan yadda a kai na asibiti?
To shikenan dai kawai dai shikenan kawai.
Ai ko ba zan yadda a kai na asibiti ba, sai tai min lissafi a cinye yan kuɗaɗe, komai ba na kuɗi ba ne.
Za ka ji lafiya kalau.
Na gajiya, ya gida, sannu sannu.
Madalla. Zo mana. Gaisa da baba Mati.
Ai daga gidan na ta fito ma.
Eh, ka gane ta ne?
A'a, ban gane ta ba, ya sunanki?
Eh. A'a. Ai za ka tambaya na kawai da komai na sani na. Duk wani zance inda a wannan ne, ke ba yau gidan marigayi ba?
Wanne mun riga?
Ina hajiya lafiya, tana lafiya? To madalla, madalla. Ashe ina gaishe ta. Eh, sai na zo. Eh, na da ya ce in gaishe ta ne wannan karan. Wallahi. Ina magana, kana mini magana.
Eh.
Eh, wato ai
Wannan yarinya kamar ita tai kanta, kaga wata tafiya da take kamar barewa tana jin ƙishirwa. La ilaha illallah.
to ai hauka kake yi. Da kake ba za ka asibiti ba, ba za ka baka lafiya. Kaga wannan?
Eh, ne.
Kaga wannan? Ita ce babban likitan ka.
Kamar yaya?
Ai kuwa.
Abin ni take aiki?
Hado Allah. In kai baka san komai ba, gidan yar hajiya ce ba. Ita kenan guda ɗaya zuwa.
Wai kai da ya wajen marigayi ta nim Alhaji ta nim mai kanwa.
Can kake so.
Kai.
Ka ko san wurin Alaita ne mu ta gaji kyau.
Ta gada, ta gada.
To saboda haka wannan idan da za ka mallake ta, na rantsi da Allah kai dai
Eh.
rashin lafiya ka bar shi in Allah da ka wannan.
Na warke. To abin da nake so da kai, ga maciji ba a nuna ja, ko ba gaskiya ba.
Eh. Eh. Ni ko zan iya.
Kai dai amini na ne, ko ba gaskiya ba.
To amma ni da kake bata rai?
A'a, to kuma wannan ai ba wani abu ba ne.
Kai ka bata min rai.
Dole tsakanin harshe da haƙuri ana samun saɓani. Ka yi haƙuri, kai dai Allah ya baka kai mai san abin duniya ne, ko ba gaskiya ba, kana da san a ɗauka a baka. Ka yi haƙuri. Abin da nake so da kai, ka shige min, na baka wuƙa na baka nama, bakin rai bakin fama.
Eh.
Daga ₦1 zuwa abin da ya sawwaka daga gare ni, ko nawa ne zan kashe akan na auri wannan yarinya in har zan samu lafiya.
Me nan fama? To da ka tado Allah. Ni ko idan na shiga ban taɓa neman aure ni nace ana so ba a samu ba. Tun da nake.
A'a to ina yo kuma tunda muka taso ka manta kirarin da ake maka saba ki a bar muke jaba.
Oh, to, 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 to.
A'a, abin da zaka duba kenan.
Ta ai saba ki abin muke ba ta jaban ba ce.
To
Eh, ba ta jaba ba ne.
yanzu za ka yi min wannan ƙoƙarin?
Wallahi an gama.
Shi kenan.
An gama.
Zance ya ƙare.
An gama. Sha Allah kamar an yi an gama. Tas kuwa. Wannan an yi an gama ta ka ta.
Ke ban fito da komai ba ashe.
A ba yi ba, balle a gama.
Haka ne.
Ba yi ba.
Do Allah ka tafi ka turan yaran nan su zo su kai ni ciki, ranar nan ta fara gasa ni fa.
Ai kam yau kam zaka ga su. Zaka ga su ka sa da aikin kwabo da zaka bani ka ce baka da kuɗi. Me yasa kake mani irin wannan ne?
Ka je ka ɗan jarraba mana. Ka ɗan je ka fara.
To in ne jaraba na farko idan an fara idan zaka bani wani abu.
Zan bayar mana, ni ne alƙawari.
To shikenan.
Zan bayar.
Zuwa amma fa ba da na tashi nan fa ba gidan zani ba yanzu.
Eh.
Kar ka ɗauka zan je gidan sai gobe.
Amma kana ga ita yarinyar za ta amince.
In Allah ya yarda. Ha! Kamar wannan magana.
Kuma na yarda saboda ɗan kallo te min tefari te sama da ƙasa da idanunta tana yi da fitsari ya matso ni.
Oh, oh.
Hayaki fita na koko, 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 tuwon girma nama, hayaki fita na koko, hayaki fita na koko, hayaki fita na koko,
Ga fara'a. Yadda take fara faɗin na sai da ta mata marmashi. Ta ga baki na kamar kare yana cin fulogi.
Fita na koko, hayaki fita na koko, hayaki fita na koko.
Yaro lafiya lau wallahi.
Yau sannu Hajiya, an same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu fa.
Yawwa, wannan dama na ce.
Yawwa. Kai jama'a, kai fa dai baka gajiya. Kullum abin alheri. Duka. Kai. Allah Ubangiji isaka maka da alheri. Na gode. Kullum sako har cikin gida kuma dai ma bayan wanda in kuna zance da Saratu sai ka bata wannan ta kayan, ka bata wannan ka ce ta kamu. Baka gajiya dai. To na gode. Na gode, haka ake son mutum da hannun kyauta. Kuma wannan abin da kake yi, toshin da kake yi, yana nuna cewar ko da bayan raina kai ne iya riƙe min Saratu tsakani da Allah ne. Tunda Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Na gode, na gode, na ji daɗi. Allah ya saka maka da alheri.
Um, Dama ta faɗa min ba kya jin daɗi ne, na ce bara na zo na duba ki.
Wallahi masassara ke damuna kwana biyun nan, kuma da shauƙi idan na tuno mahaifinta da irinsu sai kaga duk jikina ya mutu, na kwanta ba lafiya. Gaskiya ne, Allah ya mishi rahama shi ma. To yaro, Allah ma albarka, na gode kaji. Yawwa, Allah sarki, gaskiya yaron nan akwai hankali. An ya ga bai auri Saratu ba, to sai dai in ban da rai. Me baka aiki ne naka a wannan zamanin? Dubu nawa samarin ke zuwa zance ba sa ba 'yan matan, balle uwar budurwar. Ni ko ya bata kuma ya bani. Ai ni wannan ya gama mana komai, dan a wannan zamanin mai baka shine naka. Amma ka zo mutunci mutunci ya sumi sumi ya mutunci mutunci, mai mutunci ake ci wannan zamanin? Kuɗi kawai ko abin duniya shi ake ci yanzu. Ni ba ruwa da wani mutunci, kawai in za ka bani ka bani, shine kai ne nawa. In ka ban kai ne nawa, in aiki ka kira ni kai ne nawa, in baka kira ni ban ni kenan. Ma yi abu ko gaisuwa ni ba da so ta haɗa da kai.
Da zan Amerika sai na auro Diana. Idan ba sai na auro Diana ba.
Yaran nan, me kuke yi a nan ba ku tafi ba? Ku je ku taya babanku, ku tattaye shi, ku fito da shi.
Nan mu ai gaskiya mun gaji ne kawai.
Kun gaji da babanku, mahaifinku?
Yanzu haka ake yi. Bawan Allah nan mahaifinmu ne. Amma sai ya dinga yin wasu al'amura kamar ba shi ya ba. To kuma ga irin wahar da muke kuma ke kina gani. Wani abu na arziki bawan Allah nan ba zai mana ba. Duk ya biya ta tare kuma yaƙi ya taimaka mana, to kuma shikenan inda kuma ko Gazali.
Na'am, haba da Allah. Sai ka ce ba yi ba yaya ba. Mu kikimo wannan, mu kikimo wannan. Ba bai taɓa cewa zai biya mana buƙata ba.
To.
Ga shanu, ga tumaki, ga awaki a gidan.
To ku saurare ni. Ku dinga haƙuri yadda nike haƙuri. Kun gane? Kuma kun san haƙuri nike yi. Abin da dai za ku tuna shine da ya kawo ku duniya mahaifinku ne, ni kuma uwarku ce ne na haife ku. Dan Allah dan Annabi ku je ku ringa taimaka mashi, kar ku kula da halin shi. Kun gane? Yanda mutuwa yake ba makawa, haka ma lada. Duk abin da kuke yi wallahi Allah ina rubuta muku lada dubu bisan dubu. Don Allah ku ji.
Gaskiya ne.
Allah ya maku albarka.
Gaskiya ne.
Allah ya maku albarka.
Amin. Mu je kai ciki mu gani.
Allah ya maku albarka.
Ko kuwa?
Eh, ku je.
To ku je a fara koya masa tafiya mana.
Ayo, a fara ta yana gashin ba ƙarfi ka ce a fara ku ta kai za ku mai tafiya.
Ba komai. Allah ya maku albarka.
Amin.
Na gode maku. Allah ya ba ku lada. Allah ya ba ku lada. Allah sa ku ma ku haifi ƴaƴanku su rene ku.
Amin.
Ai dole ne yaran nan su yi wannan magana. Eh, tsohon nan ba abin da ba a yi ba, har ma shi wannan ya zo ya ringa yin abin alheri. Ga dukiya amma ba damanci sai dai mutu. Kai, Allah ya so.
Saratu kenan.
Ni gaskiya yanzu ban da wani buri illa na ga na kasance matarka. Amma kai na ga kamar kana ta hanya hanya. Me yasa?
Banda abin ki Saratu, aikin fi kowa sanin halin da nake ciki ko?
Na san karatu ne, amma na ga ana karatu kuma ana yin aure.
To banda abinki karatun ma da yaya ake.
Yau sanu. Ina gajiya. Lafiya kalam. Madalla. Yau tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
Ki ce na zo.
Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo,
Ya dai kai. Aikinta za ka yi?
Ni ne mai zuwa gurinta.
To. Kana zuwa yin mene?
Wai dama ni ne dai mai neman aurenta ba.
Lalle wai. Yanzu wace sana'a kake yi?
Eh to yanzu dai karatu nake.
Amma dan hauka irin namu na Hausawa, kada karatun baka gama karatun ba, baka san ma inda ka nufa ba, sannan ka ci faɗa neman aure.
Ai wai dama dai a ɗan nemi auren ne kafin a gama karatun, kuma sai ya zo daidai da abin da ake buƙata.
To mu ne masu cewa a yi ko kada a yi a nan gidan, ban ga alaman za mu baka ba.
Na kogo, hayaki da
Kalle ni da kyau. Na kyauta mini ƙananan ido. Ko kai mun ɗiban albarka.
Hayaki da na kogo,
In ka tafi daga yau ka daina dawowa. Ka daina zuwa nan wurin barin ka maka.
hayaki da na kogo.
Zancen banza. In dai hakan ne dai ka je haka din ma na faɗi hakan. Duk abin da za ka yi ka yi. In kai ni na kake gani in ta ɗauro fa ni nan wurin ni ne yanke hukunci ne a kanta. A haba malam. Wanda da za ka ga ka je ka faɗa.
Da na kogo, hayaki da na kogo.
Yau ta shiga. Subhanallah.
Hayaki da na kogo.
Karki daɗe, eh, karki daɗe.
Wannan mutumin me tsakaninku da shi ne?
Eh, abokin babana ne kafin ya rasu.
To kuma shi ne yake ta
Me ya faru?
A ba komai, ba komai.
Kai dai ka faɗa mu.
A ba komai.
Ta shi kenan, yanzu a ina muka kwana?
Hayaki mai fidda na kogo. Kai, to, ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Duk lokacin da na zo nan hanya, in zan wuce na kalli gidan nan, sai na tuna wannan bawan Allah. Allah ji kansa. Allah ya yafe masa. An yi rashi. To shi yasa ke ga na kwana biyu ba ma leƙo ba. Shi yasa na kwana biyu yanzu din ma abin da yasa na ce a faɗa miki din dalili ta yi. Eh, to lafiya kuma ita ta kawo haka.
Na kogo, hayaki.
Wato ina son faɗa miki wani magana.
Hayaki da na kogo, hayaki.
Mutumi na ne ya ga iri yake so a nan gidan.
Wa kenan?
Ina da wanda ya wuce Mati.
Ha, da Allah dakata Malam Mudi, da Allah dakata. Mati wani tsohon matin? Mutumin kaki a kutu a tofar, kaki jikin bango a tofar. Yo in duk duniyar nan in mallaka ina shi zan baki yarinya san kaleliya, budurwa kyakkyawa, san kowa kin wanda ya rasa. Ai yarinya sai yaro dan uwanta, tsoho kuma sai tsohuwa yar uwarsa. Haba, haba, Allah ya kiyaye.
Batun Allah ya kiyaye kaza shine ba na son ki faɗa. Eh, yaro sai yarinya, tsoho sai tsoho, duk na yadda, amma ki saurare ni an faɗa miki wata magana. Kin dai ga yadda yake bawan Allah nan. Gashi nan ne gajar gajar, wani lokaci zai mu ɗauke shi ba mun shiga da shi gida.
Tsofar da ita zai yi.
Dukiyarsa ba shi ba. Da mu da muke tare shi wallahi ba mu isa mu ƙirga abin da Allah ya mallaka mashi ba.
Yo duk abin da ita na da kankamo ne shi, ba fa abin da labarin da ba da shi nasa. Mutumin da bai ci wa cikinsa ba da iyalinsa da danginsa ba, me na sama ici balle ba na ƙasa. Balle tana ya baiwa wani na waje. Ni fa wannan zancen ya ɓata min rai.
Ka dawo Allah in kwanta miki da hankalinki.
To.
Shi dai mutuwa Allah na tuba bai da kusa bai da nisa. Amma dai na san taki nawa ya rage masa da shi da lahira. Wannan tsohon. Taki nawa ya rage masa zai kau. Shin da ce idan ya kau dukiyar nawaye?
Ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai.
Tumunin ta kaba kawai ya ishi yarinya nan, kin ga naki ba zai taɓu ba, naki da za a shiga cikin shi dole an samu ƙari da yarinya za ta auko da shi cikin gidan nan.
Kuma fa ka zo da wata dabara ana.
Na faɗa miki wannan magana. Na faɗa miki wannan magana. Dukiya zai bari in ya mutu. In ko ya bari ɗiba za ta yarinya nan ta samu wanda za ta samu, kuma balle tana yarinya yadda yake santa. Duk abin ta magana haka kawai za ta yi miƙa mata, haka kawai za ta yi miƙa mata.
Ka yi haƙuri ka gafarce ni Malam Mudi. Yanzu na gane inda ka biyo. A kamun dabara. To na yarda na amince. Ka shige gaba, Allah shige gaba, ka biyu shige mana gaba.
Ki amince? To alhamdulillah. To sai ki ja baki ki shi.
Na kogo, hayaki da na kogo.
To haka nake so mu ban maganan nan aure ko kaman an yi in Allah ya yarda.
Malam Mudi, wato idan al'amarin nan ya tabbata, kai kanka sai ka yi dariya, ka washe, ka canja a ƙauyen nan.
Dariya wuri na fa ai ba magana dai abin ya ba ya tabbata.
Indai Allah ya tabbatar ka riga ka gama ka warke.
To alhamdulillah, to na gode, na gode. Zan tafi da ƙwarin gwiwa.
Na ce ni ma da kai din kuma da ba dan mutan gari za su zage mu ba.
Da wa da wai ni?
Da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo. Shi tuwon girma nama ba fa namun mushe ba, alade daga mai kwansa.
Tofa. Tofa. Agwagwa mai tafiyar tinƙasa. Agwagwa mai tafiyar tinƙasa na Alhaji Mati.
Ango, ango, ango.
A haba do Allah.
Wallahi.
Ka ce abin ya zo. Nesa ta zo kusa. An ni tun da na ga yanayin ka kato cikin fara'a. Wala da murmushi da irin takun da kake na ce to alhamdulillah. Tarko na ya kama kurciya.
Wai ina tafiya wata mai gyaɗa tana waiwaye. Na bara da gyaɗa.
Watan a hanya ma ka fara yin barin gyaɗa.
Yau gyaɗan mi? A irin tafiyan nan da ne da sa'an da aka samu na tafiya gyaɗan mi?
Wannan gaskiya.
Ko na nawa ne na san haba.
Yanzu magana ta nuna.
Mai kwansa na ce masa
Albishirinka.
Shagamu.
To ba ni balli.
Ce masa falak ba.
Samun balli a nan.
Ni dai bara ka ji, in Allah ya da wannan abu ya tabbata, daraja annabi da alkur'ani, zan maka kyauta ta ban mamaki, wacce ita wannan kyauta da zan yi a shekara sau ɗaya nake yin ta.
Allah.
Wanda ya isa isasshe, wanda ya kyautata min shi nake irin wannan.
To ni ne wannan karan.
Alhamdulillah.
Ni ne wannan karan.
To masha
Wannan kyauta naka ni zan cinye wannan karan.
Allah ya tabbatar.
Dalili, yarinyar nan an baka ita. Nan da wata ɗaya ko wata biyu ma ka iya ɗaura aure da ita. Yanzu kai ake jira.
Yanzu ni aka ba wuka da nama.
An baka wuka da nama.
To alhamdulillah.
Saratu ta zama taka.
Tunda har wannan abu ka shiga ka fita kuma ka yi zirga-zirga a tafiyan nan da dawowa har kai wa mai gyaɗa ɓari. Na san duk a cikin lissafi ne.
Yawa a zama mana.
In Allah ya so yarda ni kuma zan yi maka kyautar da ban taɓe wa kowa ba, kuma ko da na taɓa to fa gaskiya wanda ne wannan a jinjina shi a duba shi. Sau ɗaya nake irin wannan kyauta a shekara. In Allah yadda zan baka fan 50. ₦100 wuri na guga wuri ₦100.
Allah Wurin ne. Fan 50 bakin me take? Haka na cewa ba a taɓa ba da ita ba sai
Ni a shekara sau ɗaya nake kyautar ₦100.
Allah sauke. Allah sauke kuwa. Yariyar da na ga alaban dai baka santa.
Kamar ya ba na santa. Ina so mana yanzu na ɗauki fan 50 na baka, ban yi ƙoƙari ba zirga zirga aure. Aure fa sunna ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Da abin da ka kukkulla ka shirya lada za ka samu.
To da ni da kaiwa mai ƙoƙari, ni da naje ka san kalmomin da na faɗa aka baka ita. In za ka canza magana kawai ka canza magana.
To ya haƙuri, abin da nake so kai addu'a a auren nan ya tabbata. Idan ya tabbata aka yi, na yi maka alƙawari da na je na ga Malam Almustapha ɗan Amina, in Allah ya so yadda zan maka abin da ya fi haka.
Za ka je wurinsa?
Eh.
Za ka je wurin malam?
Zan je.
To haka za mu je ta ni da kai.
An gama.
Ka bar na a jihunka, ni dai kaɗan da shi.
An gama, an gama, an gama.
An gama?
An gama. Na yi ma wannan alƙawarin. Za mu je tare.
To na warke ni.
Shi kenan.
To ka ga kai.
Eh.
Saratu ne taka ce.
Masha Allah.
Ka shirya ɗaurin aure ko yaushe ne a ɗaura aure.
An gama.
Matarka ce.
Shi kenan.
Sai dai na jin abu guda ɗaya.
To.
Uwar gidanka ta ce ba ta son auren nan, shi nake ji.
Ba wata matata da ta isa ta hana ni in yi aure. Duk da kaga wannan taron matan da tara su a cikin gidana, ba wacce ta ɗauko aka kata gidana da gara, kuma ba wacce aka ɗoro gidan akan gara aka kawo shi. Ballanta na gidana ne, kuma kai ka sani. Yawwa.
Kafin dai a shirya dai amarya ta samu wuri.
Kurum.
Alhaji Allah.
To adalla.
Ni fa haka nake.
Ni ma haka nake. To ni kai na kaga da jaka guda na fito, kuma na bayar aje a kwashe min kara. Yanzu sauri nake in je in gaya ake ɗiban karan nan, kar a ɗebo karan a yi min wani guri da shi. Ka san lamarin rayuwa. Lamarin na rayuwa ne sai a hankali.
Hayaki da na kogo.
Ango, ango, ango.
Na'am, na'am, na'am.
Ango, ango, ango.
Na'am.
Amarya za ta ga dariya.
Wayyo,
Za ta ga dariya.
Shi tuwon girma nama.
Ah, ina Habu, Garzali. Ina Habu yake?
Baya nan, ya je wani waje.
To abin da zan faɗa da ya daka tare shi ka gaya masa. Abu ne ya shafe ka, ya shafe shi, kuma ya shafi iyayenku. Na gama duk wani shiri da zan yi da wani yunkuri da wani ƙoƙari nawa, aure zan yi, zan aure yarinya yar shekara 13 zuwa 14.
Dindindin.
Ka daina, daina.
Wai take Take ne in ba suna magana, in ya faɗi magana mai ƙwari shi ne ake mata take.
Mahaifinka ne.
Abin duk da ake so a yi na game da aure daga farko, tsakiya zuwa ƙarshe na kammala. Yanzu ɗaurin aure ya rage kurum. A ɗaura aure a kamun amarya. Daga ran da aka ce amarya ta shigo cikin gidan nan, Garzali da kai da Habu, to fa kun yi bai bai da wannan gida, haihata haihata. Ba ku ba shigo a cikin wannan gida, don ba zan ka kankanuwar yarinya cikin wannan gidan ba ku danga giggimla a gabanta ba, zan yi ba.
Haba dan Allah baba.
Allah kuwa.
Yanzu a ce ba kau da mu ba, sannan ka ce wai rana tsaka wai aure. Haba da Allah da Annabi. Haba da Allah.
Ba kuɗi na bane. Ko lokacin da za a auro iyayen ku nawa ka bani? Ko ɗara za ka yi min?
A'a yaya, ba na son irin wannan. Ki bar yaran nan su sakata su bararraje su
To saboda Allah, saboda Annabi. Na aure baba.
Hade. Takura ta yi yawa.
Babu ci a gidan nan, babu sha, babu sutura, sabulun wanka na wanki, duk sai dai dangi masu taimako mana. Har wannan kwararrababban abin ya ce mana wai yanzu wai zai auro budurwa.
Kuma akwai ba babu ba.
Da akwai ga yara ba a musu aure ba. To ki bar su su faɗi abin da su ɓarje duk wani bakin ciki.
Ke kike ɗaurewa yaran nan gindin su ci mutunci na, ke kike jingina min tsani a gadon baya na su hauci min fitsara. Ki kiyaye ni zan ci mutuncin ki. Abinda na faɗa gidana ne nan na shin faɗa, in kunne ya ci jiki ya tsira, ba ku ba shiga gidana an ka amarya. In kuna son wani abu to ku turo yara ƙanana ko ku leƙo ta katanga ku gaya tsofaffin iyayen ku.
Iyayen sun san kai ne za ka aure ta?
Kamar yaya?
Ba mai yiwuwa ba ne. Ba yanda za a yi mu gama cin wahalar ka, babu cin ka babu shan ka a gidan nan, sai dai yan uwa mu su riƙa tattarowa ana kawo mana. Ka ce wani wai za ka aure yarinya ka kata.
Ni na gama magana.
Ni har kallon sa nake, har kallon sa nake.
Hayaki da na kogo.
Kuma daga kwanciya kan cinye sai ki nemi ki bacci?
Hayaki.
Ai ban amince ki kwanta kan cinyata ba sai dan kalaman da na zaunar da ke nake son gaya miki shi yasa. Saratu Saratutuwa Allah sarki.
Tuwon girma nama.
Wato magana ce da ni da ke nake son mu yi ta muhimmiya.
Sani ce masa
Kuma maganar nan za ta amfane mu gaba ɗaya ni da ke.
Sani ce masa
Wai ni shin kin san dai cewar ni mahaifiyarki ce?
Haka ne.
Kuma duk duniya, duk duniya baki da kamanni. Dan ni na tsuguna na haife ki. Kuma ba zan faɗi abu ko kuma in ce ki yi abu bisa cewar wai abin nan zai cuce ki ba.
Haka ne.
Kuma duk ɗan halak zai bi umarnin iyayensa.
To faɗin mana umma ne miki.
Bisa cewar bai saɓa wa dokar Ubangiji ba.
Haka ne.
Saratu. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wani abu na hango mana wanda za mu ƙaru. Saratu. So nake in haɗa ki aure da Alhaji Mati na garin nan.
Eh?
Alhaji Mati dai da kika sani, ɗan dattijo mana, mai fara'a.
Na ga tsoho ne kuma bayan haka ko tafiya baya iya yi.
Yo a tsufa take? Ai al'amarin aure ba a tsufantaka yake ba. Abinda tsohon zai yi miki, yaron matashi mai ji da ƙuruciya ba zai iya ba. Tsohon nan fa yana da kuɗi. Kuma bayan magana kuɗin nan mai mutunci ne, yana girmama ni. Yana girmama mahaifinki kafin ya rasu. Saratu, abin da nake so ki fahimta shi, ke kika ce zaki biyayya gare ni, ba zan tura ki inda zaki halaka ko ki wulaƙanta ba. Saratu, ƴata ce ke fa, ba fa ƴan riko ba. Ki san da wannan ko?
Shikenan. Na san ba za ki taɓa yin abin da zai cutar da ni ba.
Alhamdulillah, kin faranta min zuciyata. To Allah ya miki albarka da kika biyayya da ni. Allah Ubangiji isa muna raye za a yi bikin nan naki da ke da Alhaji Mati na nan ƙauyen namu. Ai ba komai, alheri ne Allah yadda. An ci alaji alaji jina. To tunda kin amince, kin ga kajin nan da kwaso guda biyu ki kai a danne mana a yanka mana ki mana farfesu.
Ki da ba maka so a taɓa kaza?
A yau dama duk mai kiwo ai baya so a taɓa mai kayansa, amma yau sakamakon amince wannan da kika yi da shawarar da na ba da, a danne mana guda biyu a je a yanka mana a yi mana farfesu.
Ina kuke?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.